Radiyallahu anhu. Aljama'atu kulluha, jama'a gaba ɗayan al'ummar musulmi suna kan koyarwar manzon Allah da sahabbai. Wa haka za fi zamani Uthman, haka ma lokacin Uthman. Falamma qutila Uthman, yayin da aka kashe Uthman radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, ja'al ikhtilafu, sai saɓani ya zo, wal bid'u, bid'o'i suka yaɗu, wasaran nasu ahzaban, mutane suka zama ƙungiya ƙungiya. Malam yana gaya mana yaushe aka fara samun rabuwar kai a musulunci. Wasaru firaqan, suka zama firƙa firƙa. Faminan nasi man thabata alal haqqi, a cikin mutane akwai wanda ya tabbata ya doge akan gaskiya, inda awwali taghyiri, a farkon canjawar lamari, wa qala bihi, kuma ya riƙa faɗar gaskiya, wa amila bihi, yayi aiki da gaskiya, wa da'an nasa ilaihi, ya kira mutane zuwa ga wato ainihin gaskiya. To waɗannan kuma su ne wannan alfirqatun najiya ɗin, aljama'a, wanda duk saɓanin da aka samu amma su suna kan gaskiya. Malam ya ce fa kana al'amru mustaqiman hatta kanat tabaqatu rabi'a. Wa kana al'amru, musulunci ya kasance mustaqiman, yana tsaye, hatta kanat tabaqatu rabi'a, har sai da aka shigo a tabaqa. Anan yana nufin alqarnur rabi', at-tabaqatu rabi'a, alqarnur rabi', har sai da aka shiga ƙarni na huɗu. Kaga an bar qurunul mufaddala kenan. Fi khilafati bani fulan, a khalifancin ƴaƴan wani, ya ƙi ya faɗi suna, amma dai yana nufin Banil Abbas. In qalaba zaman, kawai sai zamani ya canja, wa taghayyara nasu jiddan, mutane suka canja matuƙa, wa fashatil bid'u, bid'o'i suka yaɗu, wa kathura du'atu ila ghairi sabilil haqqi wal jama'a. Wa kathura du'atu, masu kira suka yawa, ila ghairi sabilil haqqi, zuwa ga hanyar da ba ta gaskiya ba, wa ila ghairi sabilil jama'ati, da kuma zuwa ga hanyar da ba ta jama'a ba. Zuwa jama'a sahabban manzon Allah. Wa waqa'atil mihnatu, jarrabawa ta faru, fi kulli shay'in, cikin komai bid'a ta shiga, fi kulli shay'in lam yatakallam bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk maganga, duk abin da annabi bai magana a kai ba, aka zo a lokacin ana ta magana. Kaga an rikita addini kenan. Wala ahadun min sahabati, haka ba wani sahabi da ya magana akan wannan abubuwan, amma an ƙirƙiro su yanzu an zo ana ta magana a kai a wannan lokaci. Kun ga wannan ne yake halakar da al'umma. Maganganun da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, a zo ana ta tsakuro su, ana cewa za a yi su a addini. To kaga yadda fitina fa ta fara a daula Abbasiyya.
Abbas ibn Abdul Muttalib kenan ake.
Eh mana,
Ma'ana 'ya'ya da jikoki.
Eh, tsatsansa ba, kaman Banu Umayya ne ai. Wa da'u ila al-furqati wa qad naha Allahu azza wa jalla anil furqa. Wa da'u ila al-furqa, suka riƙa kiran mutane zuwa ga rabuwar kai. Wa qad naha Allahu azza wa jalla anil furqa, bayan ku Allah mai girma da ɗaukaka ya hana rarrabuwar kai, ko wa'tasimu bihablillahi jami'an. Amma su suka ringa kira zuwa ga rabuwar kai. Me kira zuwa ga rabuwar kai? Suna warewa, suna kafa ƙungiyoyi, mu ne ƴan wani, mu ne shi'atu wani, mu ne ƴan kaza. Wa kaffara ba'duhum ba'dha, sashin su ya ringa kafirta sashi. Wa kullun da'a ila ra'ayihi, kowa yana kira zuwa ga ra'ayinsa. Wa ila takfiri man khalafahu, yana kira zuwa ga kafirta duk wanda ya saba masa. Fadallal juhalu, jahilai sai suka ɓata. Warri'a'u.
Na warri'a'u wa man la ilma la. Wannan arri'a'u, wannan wawaye kenan. Warri'a'u da wawaye, wa man la ilma lahu, da wanda ba shi da wanda suke ba su da ilimi. Wa atma'un nasa fi shay'in min amri dunya, kuma suka ringa kwaɗaitar da mutane fi shay'in min amri dunya, na wani lamari daga lamarin duniya. Bi ma'ana suna kwaɗaitar da su, ku shigo cikin mu za mu ba ku kuɗi, ku shigo cikin mu za mu sa sarki ya muku muƙami. Wannan fa yana ishara ne zuwa ga jahamiyya. Su suka ringa haka, kuma har yanzu 'yan bid'a suna haka, su baka kuɗi don ka shiga cikinsu ko kaza. Wa khawwafuhum, suka ringa tsorata su iqabad duniya, da azaba ta duniya, za mu sa sarki ya ma kaza. Wattaba'ahumul khalqu, wasu daga cikin mutane suka bi su ala khawfin fi dinihim, saboda tsoro da suke da shi na addinin su, wa ragbatin fi dunyahum, da kuma kwaɗayin duniya. Wallahi tallahi yanzu ma haka ake. Da yawa kaga malaman nan da suke tasahulanci a wani abun, mutum ya zo ya ce wai ai lokacin ma da muka ce kaza zafin kai ne. Wallahi kwaɗayin abun duniya ne.
Wasu kuma tsorata su ake.
Wasu kuma tsorata su aiki. Fasarati sunnatu wa Ahlus sunnatu wa Ahlus sunnati kai. Fasarati sunnatu, sai sunna ta zama, wa Ahlus sunnati, da kuma ma'abota sunna, maktumina, an rufe su. Wa zaharatil bid'atu, biɗa ta bayyana, wa fashat, ta watsu, wa kafaru min haythu la ya'lamuna, suka kafirta ta fuskokin da ba su ma sani ba, min wujuhin shatta, ta ɓangarori daban-daban. Kaga 'yan bid'a dama mutum ya dahu a bid'a, in zaka kafirta shi ba da abu ɗaya ba ne, zaka iya lissafa hanyoyi sun fi 100 da ya kafirta. Shine min wujuhin shatta. Wa wada'ul qiyasa, suka ringa amfani da qiyasi. Wa hamalu qudratar rabbi wa ayatihi wa ahkamihi, suka ɗora ƙudratar rabbi, ikon Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa ahkamihi, da hukunce-hukuncen Allah, wa amrihi, da umarnin Allah, wa nahyihi, da hane-hanen Allah, ala uqulihim, akan hankulansu, da hankalinsu suke auna duk wa'annan, wa ara'ihim, da ra'ayoyinsu. Idan Allah ya ce a yi, ko ya ce a bari, ko ya ba da hukuncin kaza a Ƙur'ani da hadisi, to sai su gwada da hankalinsu, sai su gwada da ra'ayinsu, kamar yadda yanzu muke gani. Fama wafaqa uqulahum, abin da yayi daidai da hankalinsu, qabilu, sai su riƙe. Ka san akwai wanda a maganar hoton nan ya ce wai ko annabi ne yake raye yanzu ba zai haramta hoto ba, saboda me? Ya gwada da hankalinsa ne, sai ke ganin ai ba zai yiwu a ce kuma. Allah ya sauke. Wa ma khalafa uqulahum radduhu, duk abin da ya saba hankalinsu kuma sai su yi raddin sa, su ce ba za a karɓa ba. Fasara al-islamu ghariban, sai musulunci ya zama baƙo, wa sunnatu gharibatan, sunna ta zama baƙuwa, wa Ahlus sunnati ghuraba'a, Ahlus sunna suka zama baƙi, fi jawfi diyarihim, a cikin gidajensu. Da Allah yanzu ba haka muke ba?
Shi yasa na ce littafin gashi dai tsoho, amma sabo ne.
Eh, kaman yau wallahi a cikin gidajenmu, amma mun zama tsofaffi, mun zama kai baƙi, mun zama baƙi. Dan kaji ka to ai ka zama lokacin da dan uwanka ya zo yake munazara da kai, ai ka zame mabbaƙo. Wa'alam, ka sani, annal mut'ata, mut'atan nisa, mut'ar mata fa, yana so ya gaya ma fa ba mut'a ta aikin hajji ba, mut'a ta auren mut'a, walistihlala, Da halatta farji haramun haramun ne ila yawmil qiyamati, har Allah ya tashi kiyama. Ya buge 'yan shi'a ko. Wa'arif libani Hashim fadlahum, ka kiyaye wa Banu Hashim falalarsu, liqarabatihim min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda kusancinsu na jini da manzan Allah. Wa'arif, ka kiyaye fadla Quraishin, falalar Quraishawa, wal arabi, da Larabawa, wa jami'il afkhadhi, da duk ma wa'anda suke da falala. Fa'arif qadrahum, ka kiyaye wa kowa matsayinsa, wa huquqahum, da haƙoƙinsu, fil Islami, a cikin musulunci. Wa maulal qaumi minhum, maula an san mawali aiko, maula wanda bawan da kuka ‘yanta. To sai ce wa maulal qaumi minhum, bi ma'ana duk wa'annan da ya lissafa ma, in ka tarar da wani maula nasu to ka sa shi a cikinsu. Maula na Banu Hashim yana cikinsu. Wa ta'arrab lisa'irin nasi haqqahum, su ma sauran mutane ka kiyaye musu haƙƙin su fil Islami, a cikin musulunci. Wa'arif fadlal ansari, ka kiyaye falalar sahabban annabi da Madina, wa wasiyata rasulillahi, da wasiyar manzan Allah, fihim, a gare su, dangane da su kai, danga wasiyar da annabi wa duniya dangane da su. Wa alar rasuli, iyalan manzan Allah, fala tasubbuhum, kar ka zage su. Yanzu kuma yana wa nawasib raddi ko. Wa'arif fadlahum, ka kiyaye falalar iyalan manzo alul baiti, wa karamatihim, da matsayinsu, wa jiranahu min ahlil Madinati fa'rif fadlahum, maƙotansa, abokan zamansa na mutanen Madina, su ma ka kula da falalarsu. Malam ya ce wa'alam anna ahlal ilmi lam yazalu yarudduna qawlal jahamiyya. Wa'alam, ka sani, anna ahlal ilmi, malamai mazowa ilimi, lam yazalu, ba su gushe ba, yarudduna, suna raddi wa qaulal jahamiyya, maganar jahamiyya, fi annal qur'ana makhluq, cikin cewa wai qur'ani abin halitta ne, hatta kana fi khilafati Banil Abbas, har lokacin khalifancin Banul Abbas. Takallamatin ruwaibidatu, kawai sai wawaye suka zo suna magana fi amril ammati, a cikin lamarin al'umma. In an ce ruwaibida, mutanen da suke a 'yan tasha, kamar ka ce 'yan jagaliya, suka zo wai su suke magana akan lamarin al'umma. Wa ta'anu ala athari rasulillah, suka ringa sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhazu bil qiyasi, suka ringa aiki da qiyasi, wa ra'ayi, da ra'ayi a addini. Wa kaffaru man khalafahum, suka kafirta duk wanda ya saba musu. Fa dakhala fi qawlihimul jahilu wal mughaffalu wallazi la ilma lahu. Fa dakhala, kawai sai ya shiga ya ruƙu da shi cikin fi ƙaulihim, cikin maganarsu su, ina nufin aljahamiya kenan. Aljahilu, waɗanda suke jahilai, jahili sai ya riƙo da wannan mummunar aƙida ta cewa alƙur'anu makhluq. Wal mughaffal, da allazi ghafala an dinihi, wanda ya gafala daga addininsa, ya gafala daga aƙidar manzon Allah da ta sahabban manzon Allah. Wallazi la ilma lahu, wanda ba shi da ilimin addini, sai suka shiga cikin wannan aƙida ɗin ta jahamiyya. Hatta kafaru min haythu la ya'lamun, har sai da suka kafirta ta wasu fuskoki da ba su sani ba. Fa halakatil umma, al'umma ta halaka, min wujuhin, ta fuskoki da yawa. Wa kafarat min wujuhin, ta kafirta ta fuskoki da yawa. Wa tazandaqat Min wujuhin, suka zama zindiƙai ta fuskoki da yawa. Wa dallat min wujuhin, suka ɓata ta fuskoki da yawa. Wa tafarraqat, suka rarrabu, rabuwar kai ta faru. Wa btada'at min wujuhin, suka ƙirƙiro bid'o'i ta fuskoki daban-daban. Illa man sabata ala qawli rasulillah sallallahu alaihi wasallam, in banda wanda ya tabbata akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan fassarar hadisin annabi ne a aikace. May ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Me magani a lokacin? Sai ce alaikum bi sunnati. Kaga lokacin da aka zo da bid'ar jahamiya cewa Qur'ani abin halitta ne, ba maganar Allah bace ba, duk mutane sai suka ruɗu, suka zama jahilai, suka ɓata, suka kafirta. Wanda kaɗai ya sami immunity shine wanda ya riƙo da wato ainihin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A malam ya ce wa amruhu wa amrihi kai wa amri ashabihi, wanda ya riƙo da lamarin manzon Allah da lamarin sahabbansa, bi ma'ana wanda ya riko da aƙidar annabi da aƙidar sahabbai shine ya kuɓuta. Kamar yanzu ne duk sharar da za ga ana wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, abin da zai tseratar da kai kawai shine duk wanda ya zo da annabi abu ya gaya ma a inda annabi ya faɗa ko wani sahabin annabi ya faɗa. In ba shi da shi ka haƙura. Malam, ko 'yan watanni ko biyu ba a yi ba, muna tattauna da mahaifina. Na ce, wai kake ganin wannan ruɗanin da ake ta ciki ne? Ya ce, Muhammad, na ce na. Ya ce duk abin da ya ƙasa da ƙurunul mufaddala ka rabu da shi. Babu lokacin annabi, babu lokacin tabi'ai, babu lokacin tabi'ut tabi'in, to ka raban musu da abin su kawai. Kuma in a haka kake, bayan da za wani ya zo ya wafce ka ya ɓatar da kai wallahi. In kun lura, malamin nan shi ma abin da yake ta nuna mana kenan. Ya ce a walam ya takhatta ahadan minhum walam yujawiz amrahum, wanda ya kuɓuta shine wanda walam ya takhatta ahadan minhum, bai ƙetare ko mutum ɗaya ba a cikin sahabbai. Shi kawai koyarwar sahabbai ya aiki da ita. Duk wanda ya zo da abu a cikin sahabbai yana riƙo da abin da ya zo daga gare su. Walam yujawiz amrahum, kuma bai ƙetare umarni ko lamari na annabi da sahabbai ba. Wa wasi'ahu ma wasi'ahum, ya yalwace shi abin da ya yalwace su, abin da sahabban annabi suka rayu da shi, suka yi addini da shi, ya ga wannan shi ya ishe shi. Walam yarghab an tariqatihim, bai yi burin fanɗarewa hanyarsu ba, wa mazhabihim, da wato ainihin a matafiyarsu. Wa alima annahum kanu alal Islami sahih, ya tabbatar kuma cewa annabi da sahabbai fa sun rayu ne akan musulunci ingantacce. Ba da baki ake faɗa ba. Wani zai iya gaya ma eh ya yadda sahabbai sun rayu akan musulunci ingantacce, amma shi in kaga kan nasa musuluncin za ga ba irin nasu yake ba, to ƙarya yake. A aiki za a gani, a ga komai nasa irin nasu yake yi, to sai a ce eh wane ya yadda da musuluncin annabi, ya yadda da na sahabbai. Wal imani sahihi, kuma sun rayu ne akan imani ingantacce. Faqalladahum, sai ya maƙale musu, faqalladahum dinahu, sai ya ɗauki addininsa ya rataya shi a gare su, su sahabbai. Wastaraha, sai ya samu nutsuwa. Dama duk mene abin tsoron ba ana nema a wabce ma addinin ka ba, to rataya wa sahabbai shi ka huta. Me ake nufi da ka rataya wa sahabbai shi ka huta? Kai yanzu baka da wani abu a addini, baka da ra'ayi, baka da wani da kake bi, kawai jira kake sahabbai su.